Dr. Harbi Dikko shine President General. Akwai wani babban ɗan kasuwa a Ikko, ana ce da shi Alhaji Sanda na Alhaji. Har an ne masa kirari Kago uban 'yan ƙasa. Kwaje kurmi kai ya rako. Shine ya zama deputy, makaddashin shugaba. Ni na je na wakilci Kano, ba dan na isa ba, aka mai da ni mataimakin shugaba, vice president. In ji ban isa ba a lokacin, shekara ta 20 kurin. Wannan wani Mr. Rafi, traffic inspector ne, yana aiki a railway, shi ya zama second vice president. Wani washi Malam Umar Agaye, shi ya zama secretary general. Isa Wali shi ya zama assistant secretary general. Malam Abubakar Imam shi ya zama treasurer, ma'aji. Malam Haya Gusau shi ya zama financial secretary, sakataren kuɗi. Malam Makama Kano, dan wazirin Kano, shi ya zama mai yada labarai, publicity secretary. Malam Aminu Kano da shi da wani washi Mr. Julde, aka ci su suka zama joint auditors, masu binciken kuɗi. Malam Sa'adu Zungur ya zama mai ba mu shawara kan shari'a, legal advisor. Haka NPC ta fara, amma ba jam'iyyar siyasa ba. Manufanmu haɗa kan mutan Arewa, mu yaƙi jahilci, lalaci da zalunci, amma ba mu kiran jam'iyyar siyasa ba. To ana wannan a cikin 1950, 1950, sai wasu ma'anan Kano suka balle suka yi NEPU. To dalilin yin NEPU ma, wani mutum ne wai shi Bello Ijimu, mutumin Kaba, abokina ne, a Sabon Gari ke zaune, yakan zo wurina. Sai ya zo ce, "Abokanka na ga suna ta yawan rubutu a jarida, kuma duk sha'anin siyasa, ya kamata a ce mun kafa jam'iyyar siyasa." Na ce, "I wayannan abokanan nawa ba makaranta suka yi ba, yawancin su ma ni na koya musu boka. Akwai hatsari a ce an yi jam'iyyar siyasa da waɗanda ba su san meye siyasa ba." Sai ce, "To ai kuma akwai hatsarin da ya fi haka, in muka ƙyale su haka, ba gari an haɗu da su ba, da 'yan boko da su, mu nuna musu hanya." Na ce, "To abin da za a yi, sai dai mu nemi waɗanda suke sun ƙware daga cikinsu, mu haɗa su da wasu 'yan boko a fara." To a lokacin an samu rigima a NPC ɗin, domin ita NPC ɗin an samu rigima da muna taro kowane mako, sai aka ce za a yi sinima a Jakara. Wannan sinima ɗin ta Jakara. Sai wasu 'yan bakin kasuwa suka ce ba su yadda a yi sinima a Jakara ba, don wannan zai kawo hanyar da matanmu da 'ya'yanmu za su lalace. Har wani shine shugaban NPC din a lokacin, Abdulkadir na Adamu Dan Jaji, abokina ne ƙwarai, ya rubuta article, ya ce, "To mun samu labari hukuma ta ba da izini za a yi mana sinima a cikin gari, matanmu da yaran su lalace, saura kuma a ba da license ta sai da giya a gidan giya a Tudun Maɗatai." Daga baya da muka zo muka ce, to wannan rubuce-rubuce ba shi da amfani, ya kamata mu rubuta wa sarki mu roƙe shi kada ya yadda a yi wannan sinima. Ni ne sakatare, muka rubuta takarda muka kai sarki, ce to ba su ne suke zagin mu ba a cikin jarida, kada baya ba ma son mu ji takardar. Aka kira na aka faɗa mu, muka zo wajen taro, na ce to sarki ya ce shi ba zai saurare ba, saboda mun yi kuskure tun farko, mun yi rubutu a jarida ko mun sassoke shi. Sai su 'yan bakin kasuwa suka ce to sai aka yi sarki ƙara Kaduna. Mu kuma 'yan hayawa muka ce ba za a kai sarki ƙara ba. To sai muka samu rabuwa.
A wannan halin sai muka daina taron da muke yi na mako-mako. To a cikin wannan halin ne Bello Ijima ya zo. Na ce, to kaga yanzu ba ma jituwa, ko dai ka gasa abokanai na ne, amma duk da haka zan baka sunayen mutane, ka bi su ɗaiɗai da ɗaiɗai, kai magana da su. Idan sun yarda, ko me aka yi, ku zo ka faɗa min. Shi ne muka wada shi Abdulkadir na Adam ɗan Jaji da Baban Liya manajan banki da Mudi Speaking. Wannan duk na koya musu ne. Ce da San Darma ya yi middle, har ma yana aiki a printing, da Magaji Ɗan Batta, shi ma ya yi makaranta, ya yi middle. Su biyar. To a fage akwai wata jam'iyya da suka kafa, ita ma ba ta siyasa ba ce, suna kiran Taron Masu Zumunta, TMZ. Abba Mai Kwari shine shugabanta, wani washi Musa Kaula shine sakataranta. Aka ce to a shigo da su, da kuma shi Bello Ijumu na takwas. Shine ake cewa an kafa jam'iyyar NEPU ran 8 ga watan 8 da mutum takwas. To duk inda ya je sai zo ya faɗa min. Har ma wani daga cikin su yake cewa, karfa ka faɗa mai ta ma dan gidan Madaki ne, za a je a faɗa a sarki. Ce ba zan faɗa masa ba. Da aka gama, ce to duk sun yadda za a yi, wani suna za mu bata? Na ce to da kafin fito daga makaranta akwai wasu mutane, su Abdulrahman Bidda, su Abubakar Zukogi, su Maja Ɗan Sarki a nan, su Abdulrahman Hawaidi wanda ya sakataren gwamnati a nan, sun haɗu sun wata jam'iyya ta siyasa, sun kira ta NEPA, Northern Elements Progressive Association.